بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يوم الأمة المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon ganin wannan lokaci, ya ba mu ikon dawowa wannan majalisi mai tarin albarka na hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallam a yau Lahadi 20 ga watan Shawwal, bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shekara ta 1440, wacce ta yi daidai da 23 ga watan shida ta miladiya 2019. Muke ci gaba da wannan karatu da fatan Allah ya dakatar da mu alfarman Annabi Muhammad. A muna cikin babi da Imam Malik Allah ya kara masa yarda yake mana bayani akan babul amali fi jami'in salat. A mun tsaya a wannan hadisi inda za mu ci gaba. Malam ya ce ba da Bismillahir rahmanir rahim. Wa haddathani an Malik an Nafi' anna Abdullah Ibn Umar كان يقول: من نسي صلاة فلم يذكرها إلا وهو مع الإمام، فإذا سلم الإمام فليصلي الصلاة التي نسي، ثم ليصلي بعدها الأخرى. Wannan asar Imam Yahya ya tabo daga Imam Malik, shi kuma Imam Malik ya tabo daga Imam Nafi, Imam Nafi ya tabo daga Sayyidina Abdullah Ibn Umar. Abdullahi dan Umar Allah ya kara masa yarda kana yaqul, ya kasance yana faɗi: man nasiya salatan, duk wanda ya manta da wata sallah a kai shi, falam yazkurha, bai tuna ta ba, illa wa huwa ma'al Imam, sai da ya je ya shiga cikin jam'i yana bin liman wata sallah, sai ya tuna da wata. Malam ya ce fa idan sallama Imam, to ya bi wannan limami. Fa idan sallama Imam, idan liman ya sallama, to shi kuma fa yusalli salatan lati nasiha, sai tashi ya mai ya rama sallar da ya manta da ita. Ta ba da Amurka Allah. Thumma li yusalli ba'da al-ukhra, sannan bayan yayi wannan sai ya tashi kuma yayi sallar da suka yi da liman. An gane? Yawwa, wannan qira'a sababiyya. Amma qira'a al-azhariyya al-manhajiyya, idan muka duba wannan nasu za mu ga Imam Yahya kamar yadda muka faɗi ya karɓo daga Imam Malik, Imam Malik ya karɓo daga babban malamin sa shine Nafi, Nafi shi kuma ya karɓo daga babban sahabi shine Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yarda. Kana yaqulu: man nasiya salatan, duk wanda ya manta da wata sallah, falyadhkurha, falam yadhkurha, bai tuna ta ba, illa wa huwa ma'al Imam, sai lokacin da yake tare da liman. Wato kamar mutumin da ya zo zai sallan magariba, ya fara sallan magariba da liman, sai ya tuna bai yi sallan la'asar ba. To a nan abin da malamai suke so, ba a so ya sallama ya ɓata wannan sallah. Me yasa? Saboda yana cikin ya riga ya shiga cikin tarbiyyar liman, tun da yana cikin shi ba zai saba ba. Ba za ta ce innama fi ilal Imamu li yutamma bihi ko fala takhtalifu, dan haka kai ya sallama kafin liman ya ce assalamu alaikum. Girmama wannan janibin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi, shi ma sai ya bi shi sallan magariba. Ina fata an fahimta. In ya bi shi sallan magariban, fa idza sallama al-imam, idan liman ya sallama daga sallan magariba da ya bi shi, shi kuma ga ya riga yana cikin sallan ya tuna cewa akwai sallan la'asar a kansa ko a kanta misali ko. To malami ce me ya fari salli salatan lati nasiha, dan can liman ya yi gama sallan magariba, shi kuma sai ya tashi ko ta tashi, sai ka kawo sallan la'asar. Ina fata an bayyana wanda ta manta da shi kenan ko. Summa li salli ba'daha al-ukhra, sannan kuma sai ta kawo sallan da suka yi da liman. Kaga za ka yi na liman, kaga ka samu ladan jam. Sannan sai ka dawo kai sallar kabari wanda yake kanka wanda ka manta, sai kuma ka zo kai adai wanda take lokacin da yanzu. To Allah an gane? An gane? Wannan shine fahimtan wane Imam Malik Imamu Abu Hanifa da mazhaban Hanafiya da Imamu Ahmad. Su suna ganin na liman ɗin nan ba a lissafi da shi. Amma Imamu Shafi'i ya ce a'a, na liman ma ana lissafi da shi. Kenan in a fahimtar Imamu Shafi'i da mazhaban shi, idan ka gama sallar da liman, ba ka yi sallar magariba da shi ba, ga shi kuma ka manta da sallar la'asar, in ka tashi sallar la'asar kawai za ka yi a wajen shi. Ina fata an fahimta, saboda ya ce a na liman yi hukunci ana lissafi da shi. Don Allah kun gane nufi na? Shi yasa mu a maganar Imam Malik sai a ce a'a, sallah fa'ita wanda ta kukuce maka sai ta jeru daga biyar zuwa shida, irin sabanin cikin mazhaba ɗin nan. Sannan idan wata sallah hadira ta zo, za ka bar wancan fa'itan ka yi wannan. Bi ma'ana sallan da ake binka sai ta jeru asubahi, asuhur, la'asar, magriba, isha. Daga kuma wani za ka yi, misali za ka yi sallar subahi a lokacin, ko kuma subahi ya shiga in a fahimtar wasu daga cikin mazhaba sai ta zama gida. To kenan in aka zo za ka yi sallar asuhur ga sallolin shida a kanka, sai ka bi azuhur jam'i. In ka gama sai ka tashi ka kama kabarin waɗannan. Amma mazhaban Imam Shafi'i a'a, idan ya zama da ana bin ka sallan azuhur, sai ka zo ka ga mutane za su yi sallan la'asar, to shi a wajen Imam Shafi'i sai ya ce maka yi alola ka bi sallan la'asar din. Idan ka gama sai ka dawo kai qada'in sallan azuhur da take kanka. Ina fatan an fahimta. Kaga shi sabanin shi da yan balbala ke nan sai ya ce maka a'a ka shiga azuhur da ɗin nan la'asar. A Imam Shafi'i bai fahimci wannan daga nan a addini ba. Zai ce maka a'a, yi ta a matsayin la'asar, kaga dai za ka daidai da wane da liman kenan. Ko in ka gama kuma sai ka dawo sai ka gama sallar kake kanka. Kaga shi babu sharadin jeruwan sallar kenan. Ina fatan an fahimta. To shi yasa ko da ka manta sai ya ce in ka manta ka riga ka shiga cikin sallah to ka sallace ta. Ka sallaci wanda kake yin wannan sannan ka taso kai wannan. To Allah an gane wannan matsalan? An gane? An gane fahimtar Imam Shafi'i da sauran a'imma guda uku ko? To mu ce na gaba. Yake cewa hadathni an Malik an Yahya ibn Sa'id an Muhammad ibn Yahya ibn Hibban an ammihi Wasi' ibn Hibban annahu qala كنت أصلي وعبد الله بن عمر مسند ظهره إلى جدار القبلة, فلما قضيت صلاتي انصرفت إليه من قبل الشق الأيسر, فقال عبد الله بن عمر ما منعك أن تصرف عن يمينك? قال فقلت رأيتك فانصرفت إليك. فقال عبد الله فإنك قد أصبت, إن قائلا يقول انصرف عن يمينك, فإذا كنت تصلي فانصرف حيث شئت, إن شئت عن يمينك وإن شئت عن يسارك. Wannan shi ma afar Imam Yahya ya karbo daga Imam Malik. Imam Malik ya karbo daga Imam Yahya ibn Sa'id. Imam Yahya ibn Sa'id, Sa'id al-Ansari ko, shi kuma ya karbo daga Muhammad ibn Yahya ibn Hibban. Shi wane ne Muhammad ibn Yahya ibn Hibban? Shi ne Muhammad ibn Yahya ibn Hibban bin Munqidh al-Ansari al-Madani. Yana daga cikin manya-manyan tabi'ai. Ya rasu hijira tana da shekara 121. Ya rayu a duniya tsawon shekara 74. Ina ba ta an bayyana Allah. Shi kuma ya karɓo an ammihi Wasu ibn Hibban. Shi kuma ya karɓo daga ƙanin baba ko kuma wan baba, shine ammu. Ya karɓo daga wannan ammin nashi ana cewa Wasu ibn Hibban. Shi kuma waye Wasu ibn Hibban? Shine Wasu ibn Hibban bin Munqidh bin Am al-Ansari al-Madani al-Ansari al-Mazini al-Madani. Wasu malaman sun ce sahabiyun ne ibn sahabi. Daga cikin wasu malaman jarh wa ta'dil sun sanya shi daga cikin sahabbai, malaman rijal, ilmun rijal sun ce yana da shi sahabi ne, baban shi na daga cikin sahabbai. Amma Wasu daga cikin malaman su ce a'a, shi yana daga cikin kibaru tabi'in, irin tabaqan su sayyidina Sa'id ibn Musayyib, irin su sayyidina Abu Aliya, to shi ma wannan yana daga ciki. Amma wancan ɗan da muka wuto daga baya, Muhammad bin Yahya bin Hibban, yana daga cikin fuqaha a cikin garin Madina a lokacin. Wato babban malami ne, ana karɓan addini a wajen. Ina ba ta an fahimta. Allah ta ci wannan bawan Allah yake gaya mana annahu qal, shi kansa ya ce kuntu usalli wa Abdullah Ibn Umar musnidun zahrahu. Kuntu usalli wa Abdullah Ibn Umar, wannan wawu eh wawu hal in Abdullah Ibn Umar, ina ba ta an fahimta, wata ina yin sallah yayin da sayyidina Abdullah Ibn Umar shi kuma ya jingina jikinsa bayansa daga mene, daga jikin ka'a al-qibla. Misali kamar yadda wannan sahun Malam Ahmad da su malam Sulmanu suka yi, irin wanda mutum zai jingina, shi yana sallah amma sayyidina Abdullahi Ibn Umar shi kuma ya jingina jikinsa daga jikin ka'a a jikin al-qibla. Allah ya ce falamma qadaytu salati in saraftu min qibali. Allah idan muka tsaya za mu ga kenan ashe babu laifi a shari'a duk mutum ya gama sallah ya jingina da alƙibla, ya jingina bayan shi da alƙibla, babu laifi. Menene shari'a ta hana? Tofar da ƙazanta da alƙibla. Misali mutum ya kaki ya tofar, duk da yanzu na ga alamar an wuce wannan lokacin, duk yanzu masallatan mutane tayin sai alaga kuma an daina ita wannan kokon tofin a tsaki. Wata rana sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ya zo sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ya zo bakin masallaci, sai ya ga wani mutum ya yi kaki ya tofa a alƙibla masallaci. Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, hadisi yana cewa ra'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam dukhamatan ala jidran al-qibla ko ala jidar al-qibla, fa qama fa hakkaha bi yadihi. Manzo Allah ya ga wani ya tofa kaki a alƙibla, a jikin garin alƙibla. Manzon Allah ya tashi ya je ya samu abu yana gogewa da hannun shi da ƙarfi, yana faɗa, yana jin ɗayan ku yana so a kalli fuskar shi a tofa mishi kaki. Ɗayan ku yanzu zai so a kalli fuskar shi a tofa masa kaki a fuskar alƙiblan da ake bautan Allah, alƙiblan da mala'iku ke kaiwa da dawowa, ku zo kuna tofa kakin ku a wajen. To kaga ashe wannan ne mummunan abu. Amma misali ka je kana karatu, kana university ne ko wani waje, ko a anguwan ku ka je kana karatun chemistry ko menene, sai ka zo ka jingina a ciki kana karatu da daban ka ba ko kuma ɗan kasuwa ne ya je cinikin shi, sai zo jingina yana lissafi, yana lissafa kuɗin shi, ba ko kuma ɗalibi ne na makaranta sai ya zo ya jingina yana wannan, babu ko. Ina ba ta an bayyana, a babu matsala a shari'a. Ina ba ta bayyana, domin ga sayyidina Abdullah Ibn Umar yana aikata haka, kun san shi ko wajen tsantseni da tsananin bin sayyidina Rasulullah wajen aikata aikin shari'a. Ina fata an bayyana. Allah wannan kenan a shari'a ya halatta a yi wannan, amma abin da bai halatta ba a shari'a, mutum ya zo ya zauna a gaban ka shi kenan kawai ka kalle shi, kana kallon shi na alƙibla, kawai ka mai da shi alƙibla, kana sallah, kana rukuku, kana sujada a gaban shi. A shari'a ba a yarda da wannan ba. Domin dalilin da ya sa a sallan gawa, me yasa ba a ruku'u ba a sujada? In ka duba ilalil ibada, illan da yasa ba a ruku'u da sujada a sallan gawa, saboda zai kama da kana bauta ma gawa. Domin Allah kadai ake ma sujada. To la ya zama na za ka yi magawa sujada, kaga akwai nau'i ta tashabuhi, an yi kama ko an yi kamanceceniya, shi yasa shari'a ya hana. Ina fatan an fahimta. Allah wata rana Sayyidina Umar bin Khattab, Allah ya ƙara masa yarda, ya zo sai ya ga wani mutum kawai ɗaya ya zauna yana ɗaya ga nan daidai ne daidai ne, shi kuma kawai yana ta sallah daidai daidai, Ya ruku'u ya sujjada, ya ruku'u ya sujjada ga wannan. Yana gamawa Umar ya kama su guda biyu duka ya zane su. Yace da mai sallar da wanda aka ya zauna a alƙiblan dukan su ganganci suke yi da ibada. Ina ba ta an bayyana. To kaga a ce a shari'a babu dalili ba a kallon kabari ya zama alƙibla. Ina ba ta an bayyana. Ba a kallon kabari ɗaya ya zama alƙibla saboda gudun kauce ma shubha irin wannan. Ina ba ta an bayyana. Shi yasa nan Ibn Taymiyyah rahimahullah Sheikhul Islam yake da saɓani da malamai. Kuma maganar shi marju, maganar malamai ya fi nashi ƙarfi a wannan matsalar. Matsalar salatu tasbih sahabbai sun ruwaito da shauransu, amma shi wajen inganta salatu tasbih sai ce a salatu tasbih tana da matsala. Me ce ce matsalar? Yace saboda ta saba matsalolin da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yake yi. Misali in ka karanta Fatiha za ka karanta tasbihi 15, in ka je ruku'u 10, in ka ɗauko 10, in ka duk irin wannan, in ka ɗauko 10, in ka je sujjada 10, in ka ɗauko da sujjada 10, in ka koma 10, in za ka tashi 10, raka'a ɗaya kenan haka za ka yi salatu tasbih. Kuma ga sahabbai sun rawaito ya ce a ta saba ma koyarwar sallan annabi. Ibn Hajar al-Asqalani Shaykh al-Islam wa sharih al-Bukhari Amir al-Mu'minin fil hadith ya ce hadisin salatu tasbih ya inganta. Wasu daga cikin malamai suka zo irin mu'asirun irin su Nasiruddin Albani da sauransu, su suka bi irin turban Ibn Taymiyyah da sauransu. Allah idan an magabata an samu wasu da yawa sun bauta ma Allah da wannan. Yana daga cikin kusakurai na ɗaliban ilimi na yanzu ya kalla ya ce wai bid'a ne sai daga baya ma aka ruwaito. Subhanallah, sahabbai sun ruwaito abu hadda magabata sun inganta. Ina ba ta an fahimta. Me dalilin da kawai islam ya sa ya faɗi wannan? Ibn Taymiyyah rahimahullah cewa yayi sallan ta saba ma sauran salloli. To a nan sai malamai suke ce ma Ibn Taymiyyah idan wannan shine dalilin da yasa zaka ce wannan sallan bai inganta ba, to me yasa kuma shin sallan janaza bai inganta ba? Ana ruku'u ana sujada, me yasa kuma ake kiran shi da sallah? Shi ma ba a ruku'u ba a sujada. In dai wannan shine illan ka, to ai kuma wancan ma da wannan, domin wancan ana ruku'u ana sujada, ko shi ko wancan ba ruku'u ba sujada. Shi yasa malaman mazhaban Imam Malik suka ce a'a, jana'iza du'a'i ne ba sallah ba ne. Ina ba ta an fahimta. Don haka ba za a karanta Fatiha da sauransu ba, kawai sai a karanta addu'o'i a ciki. Ina ba ta an fahimta. Wannan fahimta ne irin ta. Ina ba ta mun gane. To ba dai a kallon mutum ya zama da kawai ka mai da shi shine suturan ka kawai kai ya zama shine alƙibla ka kana sallah. Sana Umar yayi mummunan hari akan irin wannan hayyama wanda suka yi haka bulala. Ina ba ta an fahimta. Shine nan malam yake ce mana ga nan a falamma qadaytu salati in saraftu ilayhi min qibali shiqqil aysar. Yake lokacin da na gama sallan sai na Abdullahi Ibn Umar yana zaune ya jingina ma bayan shi alƙibla, sai na waigo ta ɓarayin hagu, sai na je wajensa ta ɓarayin hagu kenan ba ta dama ya tashi ba. Ina mata an fahimta. Allah ya ce fa qala Abdullah Ibn Umar, ashe sayyidina Abdullah Ibn Umar yana kallon shi tun yadda ya sallah har ɗakin ma tun ya nuna mar ni masanin sunna ne in koya maka yadda ake koyi da Annabi Muhammad. Da ya gan shi ya fa qala Abdullah Ibn Umar, sai Abdullah Ibn Umar ya ce a ma mana aka an tasri an tansarifa min an yamini. Yace me yasa na ga ka tashi ta ɓarayin hagu, me yasa baka tashi ta dama ba? Kaga malami da ɗalibi, malami kan jarraba ɗalibi dan ya ga fahimtar shi. Kaga yadda manzo Allah ya masa sahabbai a baya, to ga sahabbai ma suna ba almajiran su. Ina ba ta an fahimta. Ba kuma ɗalibi ya zama abokin faɗansa ba, da yayi ya ka gane da ya ɗaga zo ta kai da Allah ya mana shi, ko kuma ɗan kazagi, ko kai wani abin da zai discouraging ɗin shi ya sanya miki rauni, ba a yin haka. Domin sai ya zama na alƙalar ka gaba ɗaya ba wanda ya ɗauki sirrin makarantar da sai a ɗalibai. Sai yawa an yi haka. Ina fata an fahimta. To ya kamata mu rinƙa bari ko da tambaya ne wani zai yi, a rinƙa sassautawa, saboda manhajin manzon Allah yana nuna mana har ta mu'amala yadda za ka yi. Misali shi ke nan ka je ka masallaci, ka ga wani ya kasa wani yana killa ya yi wannan, ya yi kiyaye wannan, kawai sai ka ce ma ka zo sai na Umar bari ka je ka ɗauko bulala da Allah ku tare mun can ku tare mun nan. Ba haka za ka yi ba.
Kai kuma a nan ne za ka yi sai ka ilmantar da shi, sai ka nuna mar a'a ba kai wani bai kamata ka yaka ba, domin ga yadda manzon Allah ya yi sallah, sannan ga yadda sahabbai suka fahimta, kuma ga hukuncin da zai ga Umar yi. In kana jin ɗaukaka shi sai ka ce ka ga da na san ka sani, to da na yi maka irin na sai na Umar. Ina ba ta hankali da to ya kamata mu rinka yi bilgu da a hankali yadda za ki ɗauko mai rauni ya gada. Ina ba ta hankali da shi ne nan sai na Abdullahi bin Umar yake ce mishi me yasa ba ka juya ta dawa? Qala fa qultu ra'aytuka fansaraftu ilayk. Yace Allah ani dalili na kawai da babban malami na hango ta nan farayi kawai sai ya sai ta tashi ta farayi shi ke yi. Shi ne kawai dalili. Kaga shi ba ya dogara da wani hujja ba ne, yana ganin ai har tashin ma ba wani abu ne. A ce kaga har yanda manzon Allah yake tashi a sallah sai da sahabbai suka gano wai ta ɓarayin dama yake tashi ko ta ɓarayin hagu. La ilaha illallah. A kwanciya ma ba ka samu ko inda sahabbai shi suke ruwaito ta ina yake kwanciya, ta ina yake tashi, kuma a wani sallah ne yake kwanciya ta ɓarayi kaza. Kai komi na Annabi Muhammad sai da aka ruwaito komi dan ya zama mana ibada. Ina fata an fahimta. Allah shi ne yake ce mishi ga nan ai ni kawai ra'aytuka fansaraftu ilai, ni na ga kana ta ɓarayi ne kawai sai na tashi ta ɓarayi. Kaga shi ma bai san wannan nau'i ne na ibada ba. Qala Abdullah, sai da Abdullah Ibn Umar ya ce fa innaka qad asabta. A ka'idan malaman hadisi idan sahabi ya ce asabta yana nufin sunna ne na Annabi Muhammad. Hakan da kai yayi daidai da koyarwar Annabi Muhammad, shari'a ne, ka samu lada akan wannan. Wato manzo Allah shi ma in ya gama irin wannan yikan tashi da haka, shi kuma da zaran kaga yayi kai ka samu shari'a. Domin Qur'ani ya ce wa in tuti'uhu tahtadu, da zaran kun bi Annabi Muhammad kun gama samun shari'a, kuna bin shi shi shari'a ne. Ina ba ta an bayyana. Shi ne sai Abdullah ibn Abbas yake ga man Abdullah Ibn Umar qad asabta, ka dace da sunna Annabi Muhammad. Inna qa'ilan yaqulu in sarif an yaminik. Abdullah Ibn Umar ce za iya samun wanda zai ce maka a'a ai ga ma ta dama kawai ka tashi, dama ta dama. Ya ce fa idza kunta tusalli fansarif haythu shi'ta, kai in dai kana sallah ta inda ka so ka tashi, manzon Allah ya tashi ka. Amma na hagun na san wani kila zai kyaman hagu ne, ya ce ai ta hagu ne ta dama ya kamata. Shi yasa na tambaye ka dan in sanar da kai kar ka ga wani ya tashi ta hagu ka ce mar ai yayi sabanin sunna, a'a shi ma sunna ne. Ina fatan mun fahimta. Shi yasa ya ce mar gayi nan fa idza kunta tusalli, in dai kana sallah ne ka gama sallah ban sani aita shi ita ban sani ka tashi duk ta inda ka so, in shi ita an yamini, in ka so ka tashi ta ɓarayin dama, wa in shi ita an yasari, in ka so ka tashi ta hagu, duka manzon Allah ya yi. Ina fata an fahimta. La malaman suka ce to wanne ne ya fi haji? Malaman yan bin kwakwafi dan dai sai an gano wanne ne. Wasu malaman suka ce a ya fi yin ta dama, saboda hadisin Anas bin Malik Allah ya kara masa yarda ya ruwaita yana cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yansarifu an yaminihi. Manzo Allah galiban in ya gama sallah ta dama yake tashi. Allah kaga fahimtar Anas bin Malik ko? To zo kaga fahimtar Abdullah ibn Mas'ud. Abdullah ibn Mas'ud shi kuma da ya ji wannan ya ce ma ra'aitu akthara mimma ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam yansarifu min as-salati illa an shimali. Abdullah ibn Abbas ya ikon Abdullah ibn Mas'ud ita ikon Allah ni mafi yawancin rayuwana da Annabi duk sallolin shi wanda muke yi tare ta hagu yake tashi, ta hagu yake tashi. Kenan kaga Anas bin Malik ya ruwaito wani ne, amma ga wani sahabin ya ce mafi yawanci, mafi yawanci. Me yasa? Saboda kada ka zo ka samu wani ya ce maka ai menene to ya za ka yi haka? Ga hadisin Ummul mu'minin Aisha a Bukhari, wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yuhibbu tayamuna fi tatahhurihi wa fi tana'ulihi wa fi tarajjulihi wa fi sha'nihi kulli. Yace su ce maka ai ga manzon Allah an ruwaito in ya fi san duk abin da zai gabatar wajen wanka ne zai gabatar da dama, wajen tafiya in zai sa takalmi gabatar da dama, Sannan idan zai tafiya gabatar da dama, kai a komi na na gabatar da dama. Malamai suka ce ai bai faɗi tashi daga sallah ba a wannan. Domin ka sani ba ko ina ba ne, a'a, akwai wasu abubuwa kuma da dama. Ina fata an bayyana. Wannan abubuwan ya zo mana har zamanin shi, shi ma zamanin mu shi ma ka kashi ciki. Misali irin agogo. Agogo bai zo zamanin Annabi Muhammad ba. Amma menene bakan da suka yi shi suna sawa a hannun hagu ne, domin haka shi ne ya fi dacewa da shi. Kai ka zo ka ce a'a, ai tunda manzo Allah ya ce yuhibbu tiyamana fi kulli shay'in da irin wannan, sun haka agogo a dawo da shi ta wannan ne ya fi lada. Wa ya ce maka da lada? Ta agogo mubahi ne. In ka yadda za ka tashi to daura shi inda yake. Saboda menene? Mubahi ne. Bayan riski Annabi Muhammad ba. In kuma kana neman kai kwance ne dan abu ta hagu ne, to ya manzo Allah yake tashi wanda? Ga Abdullahi ibn Mas'ud ya ce da yawa yana tashi. Da Abdullahi Ibn Umar ya ce shi ma manzo Allah yana tashi ta hagu, hagu ma ana amfani da ita. Ba sai wajen kazanta kaɗai ba. Ina ba ta an bayyana. To ya kamata komi mu rinka fahimtar shi muna ije shi inda ya dace. Duk mutum ya daura agogo a hannun hagu, ba za ka ce a'a ai saboda Yahudawa suna sa ko ta Yahudawa suna sa saboda ibada ne, ballan kuma haka ko kwaikwayo da su. Kai ma ɗin da kake sa ba ibada ba ne, mu ba'i ne, kayan ado ne kawai ka daura. Ina ba ta an bayyana. Don haka in ka ce hannun hagu, amma Allah bai wofantar da abu ba, yana amfani da farin hagu a wasu ababe kamar irin wannan wanda muka lissafa da tashi daga sallah. Ina ba ta mun bayyana. La hadisi na gaba yake cewa wa hadathani an Malik an Hisham ibn Urwa an abihi an rajul min al-muhajirin lam yara bihi ba'san annahu sa'ala Abdullah ibn Amr bin al-As أصلي في أطم الإبل؟ فقال عبد الله لا, ولكن صل في مراحي الغنم. Wannan asar Imamu Yahya ya karɓo daga Imamu Malik, Imamu Malik ya karɓo daga Sayyidina Hisham ibn Urwa, shi kuma Hisham dan Urwa ya karɓo daga babansa, babansa ya karɓo daga wani mutum daga cikin muhajirai, yana ganin mutumin babu laifi. Annahu sa'ala Abdullah ibn Amr ibn al-As. Wannan mutumin ya tambayi Sayyidina Abdullah ibn Amr dan As, ya ce a usalli fi aqlil ibl, shin kana ganin in yi sallah a inda raƙumi kan tsufan kan kwanta ya durkusa ya sha ruwa? Fa qala Abdullah Ibn Umar ya ce mishi la, ai la tusalli, kakkai sallah a wajen. Walakin salli fi marahil ganam, kai sallah ne a inda tumaki awaki suke kwantawa. Bi ma'ana inda raƙumi ke ba a yi, amma inda tumaki ne ta iya yi. Ina ba ta bayyana wannan shine qira'a safahiyya ta wannan asar din. In muka koma za mu ga Imam Malik ya karɓo daga Hisham ibn Urwa, shi kuma Hisham an abihi, to shi kuma an rajulin min al-muhajirin lam yara bihi ba'san, Allah lam yara bihi ba'san. Wannan a riwayan Imam Malik kenan. Amma akwai wata wajajen aslan wanda ya ruwaito wannan hadisin shine Yunus bin Bukayr, shi kuma ya karɓo daga Hisham, Hisham ya karɓo daga Urwa ibn Zubair, Urwa ibn Zubair ya karɓo daga Abdullah ibn Amr bin al-As. Kun ga ta wani haduru ɗin kenan, ta wata ɗariƙan hanyar wannan hadisin kenan. Allah, to wai wane shi Abdullah ibn Amr bin al-As? Akwai waɗanda suka zauna a gaban Annabi Muhammad ana ce musu Abadila. Abadila watan jam'i ne na Abdullahi, Abdullahi, Abdullahi guda huɗu ko biyar. Na farko Abdullahi ibn Abbas, kaga dan babban Annabi Muhammad kenan ko? Akwai kuma Abdullahi Ibn Umar, kaga dan khalifa Amirul Mu'minin Umar bin Khattab kenan. Sannan akwai Abdullahi ibn Zubair, shi kuma dan Sayyidina Zubair ibn al-Awwam, wanda baban shi yana daga cikin mubashshirina bil janna, mubashsharuna bil janna, wanda aka yi musu albishir da aljanna. Sai na huɗu shine wannan Abdullahi ibn Amr bin al-As, dan Sayyidina Amr bin al-As, wanda shine ya buɗe ƙasar Misra ya shiga da musulunci da kimanin sahabban Annabi Muhammad 600. Kuma daga buɗewan shi ne zamanin Sayyidina Umar bin Khattab musulunci ya zo wa mutanen Afirka.
Ta hanyar sani. Ina fatan an fahimta. Allah ta ji waɗannan hukum. Amma Imamu Ahmad, Allah ya ƙara masa yarda, baya yana riskar da Abdullahi ibn Mas'ud, yakan ce al-abadila al-khamsa, yakan ce Abdullahi ibn Mas'ud ma na ciki. Amma galiban malaman hadisi sun ce an fara kiran abadila sun arba'a ne bayan Abdullahi ibn Mas'ud ya rasu, shi yasa ba sa sa su, ba sa sa shi a ciki. Amma Imamu Ahmad yana saka shi a ciki. Ina ba ta mun fahimta. Shi ne wannan Abdullahi ibn Amr bin As. To amma Imam Malik idan ya ruwaito daga Hisham, idan aka ruwaito daga Yunus, ya zama na yayi mukhalafa da Abdullahi da sayyidina Imam Malik, to ruwayar Yunus yana da rauni daga Hisham. Domin Yunus ba al-Hafiz ba ne a nan, yana da abubuwa wanda malaman hadisi suke taɓa shi daga ciki. Idan ka bi dai duk da maganganun da malaman hadisi suka yi, riwayar Imam Malik daga Hisham ya fi shi ƙarfi. Allah. Amma duk da haka akwai zaratan sahabbai ta inda suka ruwaito wannan, kaman Bara ibn Azib, kaman Abdullah ibn Mughaffal, kaman Jabir ibn Samura, duk waɗannan, kamar sayyidina Abu Huraira, sun ruwaito daga sayyidina Rasulullah wannan hadisi shi ma. Ina ba ta an fahimta. Allah. To menene ke cikin hadisin? Abin da ke cikin hadisin shine ga nan an tambayi sa'al annahu sa'al Abdullah ibn Amr bin al-As, ya tambayi sayyidina Abdullah ibn Amr bin al-As, aqusalli fi aqlil ibl, shin in yi sallah a inda raƙumi ke durƙusawa, wasan madurƙushin raƙumi, turkensa ko mu ce menene garkensa kenan ko garkensa misali. Allah fa qala la, ya ce a ko, amma kuma ya ce walakin salli fi marahil al-ghana, kai a garken tumaki ko awaki, tunda jajaye su ne awaki ko farare tumaki, to kawai kai a garken awakin ko jajayen ko fararen. Kaga nan abin lura a nan da farko, na ɗaya dai wannan nassin ba zai yiwu mutum ya faɗe shi da ra'ayi da fahimta na shi ba. Dole Abdullahi ibn Amr bin al-As ya ji daga manzon Allah. Shine idan ka ɗauki wancan riwayan zai koma da kai riwayan Abdullahi ibn Mughaffal ya ruwaito ya ce wannan marfu'un ne daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Manzo Allah ya ce sallu fi marahil al-ghanam wa la tusallu fi mata'il al-ibl. Yace manzo Allah ya ce mana kwa iya yin sallah a garken awaki da tumaki, amma ba za ku yi a garken sha raƙuma ba. Ina fata mun fahimta. Allah kaga a ce Abdullahi bin Amr bin al-As ya yi fatawa ne da hadisi, bai sarraha, bai bayyana cewa kawai wannan hadisi ba. Ba ijtihadin shi ba ne kadai. Ina fata mun fahimta. Allah. To nan abin lura sai mu ce menene dalilin da yasa ba za a yi a garken raƙuma ba? Da yawa akwai abin da yake yawo a kwakwalen ɗaliban ilimi, sai a ce ai raƙuma ita in ta zo tana haila tana menene, tunda tana haila irin na mata ba za a yi ba. Ilimi bai tabbatar da wannan ba, alaga kuma. Wannan dai yana yawo a bakunan mutane. Amma abin da masana wanda suka fi kowa mu'amala da raƙumi su ne Larabawa ko wanda suka shekara 1000 da ya wuce, sun ce dalili shine raƙumi bai da natsuwa. In yana kwantar nan ka ce za ka yi sallah a kusa da shi, to la ta hada, ba ta da natsuwa. Bal wani lokaci ma sai ya kama maka ihu da hargowa da wane ne, sai ya rikita mai sallah. Sabanin akuya, ita in ta kwanta kawai shi kenan sai ta zama sala han menene ake cewa, sai ta zauna ma sai ta tuka abinka, yi irin yi duk abin da za ka yi ɗin nan. Ina fata an bayyana. Amma kira kumi sai ya zamo mai hargowa da shauransu, shi yasa ba a yin wannan. Abin da ilimi ya tabbatar kenan, ba wai raƙuma tana haiza ko tana wannan ba a. Sannan kuma wannan nassin yana nuna mana ashe dabbobin da ake cin naman su, fitsarinsu da kashinsu ba na jasa ba ne, amma da shar'i ya zama su ma ba sa cin najasa. Misali, kaga kamar raƙumi ne abincin shi galiban ƙaya ne. To don haka kashinsa da fitsarinsa ba najasa ba ne, sai dai in ya same ka ƙazanta ne. Akwai bambanci a shari'a tsakanin ƙazanta da najasa.
Zai iya yiwuwa najasa ya zamo kazanta kamar kashi da fitsari. Za ka ga najasa ne kuma kazanta ne. Duk ba ka kallon, ba ka san ganin shi ba. Da wari ko? To Allah, majina ba ko yamu, ka ga shi kazanta ne amma ba najasa ba ne. Ba wani malamin da zai ce duk wani ya tofa maka yamu ya ce ina ai rigan ba za ta yi sallah ba. Ko akwai wannan fatawan alaga su mana? Yawwa, to haka shi ma fitsarin rago ko tinkiya ko kattuwa ko raƙumi ko sa, dan yayi maka ya tsillan maka sai ya zama na ka riga ka yi sallah. Sannan ka gani sai dai ka wanke abin ka dan tsafta, amma sallan ka ba ta buƙatar mai maida. Ina fatan an bayyana me yasa, saboda waɗannan dabbobin ba su cin najasa. To amma kana da kuma ƴar karama, ga daɗi ga ban kai. Misali kaza, in ta samu jajanci sai ta ci najasa, shi yasa kashin ta ma zai zama da matsala ne, fitsarin ta ma matsala ne. Duk dabban da ya kasanta najasa, to fitsarin shi da kashin shi ma matsala ne, shi ma najasa ne. Kaman alade misali, kai mu ba daina misali shi, ba a ci ba a komi takara. Ina fata an bayyana. An gane nufi nan? An gane abin da ake nufi? Allah. Wata rana an tambayi sayyidina Rasulullah, kaji abin da malaman Larabawa suka ce ko? Sai aka tambayi sayyidina Rasulullah, ya Rasulullah, an salli fi mara'il al-ghanam? Wa qala sallu fi marabit al-ghanam. Anan marabit ya kira, duka ɗaya ne da marabit da marahil marahil. Fa qala sallu fi marabit al-ghanam ولا تصلوا في أعطان الإبل فإنها خلقت من الشياطين. سبحان الله. Ba za a ce ku yi sallah a garken awaki da tumaki, babu laifi in ya kama, amma kada ku yi sallah a garken mene da raƙumai, domin me maza Allah ce raƙumai an halicce su ne daga shekaru. Kaga wanda nake da ƴan kai ma sai ta tashi nan take kenan, don an zo gidanta kenan. To kaga ashe kaji nan kuma kaga shari'a ko kaga illan da yasa ka ayi a nan, saboda an halicce su daga shekaru. Akwai riwaya ma Imam Tirmidhi da Abu Dawud sun ruwaito li annaha khuliqat min jinnin. Ba za la ce domin raƙumai an halicce su ne daga me? Tafarfakun su an halicce su ne daga aljani. Kada wani ya zo ya ce a'a ai ina nufin in ce ba ina nufin in ce naman raƙumi ba naman aljani ba ne. Kada wani ya fahimce ni a haka, ba haka nake nufi ba. Ka ce a'a din na din an ce an halitta aljani raƙumi daga aljani, ka ce ai na ce raƙumi da naman raƙumi aljani ne, din haka duk wanda ya ci raƙumi ya ci aljani. A'a, ba abin da nake nufi kenan ba. Ɗabi'o'in halayyar shi wannan ya turu ɗin, wannan rashin natsuwan da wannan bige-bigen da isa iban da yake yi ya kure ya ruɗa mai sallah. Manzo Allah yake ɗabi'a ne na jinnu, don haka daga aljani ya samu. Kenan ɗabi'an shi ba naman shi ba ne, dan ai ba a cin naman aljani, ko akwai wanda ya taɓa cewa ya taɓa ganin an yanka? To amma raƙumi ba, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma raƙumi ba, kaga shi ana iya cin naman raƙumi. Ina fatan mun fahimta. To don haka raƙumi babu laifi a iya cin sa, amma eh ga a iya cin sa fitsarin shi da najasan shi ba wannan ba ne, amma ba mu samu dalili ba ne da ya nuna cewa saboda macen ki tana haiza ya sa ka ayi wannan. Ina fata an fahimta. Domin za a iya samun misali garken da duka maza ne, to shi ko me za ka ce? Sai ka ce saboda na mace ta taɓa zuwa wajen din dai kai ne mai tsanan mata? Haba alga kuma. Ina fata an fahimta. A'a ba dalilin kenan ba. To Allah ya sa mu dace alfarman Annabi Muhammad. Asar na ƙarshe yake cewa atatni an malikin an Hisham ibn Urwa an abihi, ha shine ko? Wa atatni an malikin an ibn Shihab ko? Yawwa, an Sa'id ibn Musayyib annahu qala ما صلاة يجلس في كل ركعة منها? قال سعيد هي المغرب إذا فاتتك منها ركعة, وكذلك سنة الصلاة كلها. الله malamai suna burge ni wani ababe na in kana kallo za ka ga malaman education, malaman irin duk abin da ya shafi irin waɗannan Malaman psychology, za ka ga suna ɗauko wasu ababe daga littattafan addini. Za ka ga mu'amala mai kyau tsakaninka da malami, tsakanin ɗalibi da malami. Malami yakan ƙosa ɗalibin shi ya zama malami domin ya samar da al'umma magaji, ko ba shi ba a yi rashi ba. Amma mu na yanzu, wa khasatan ma musamman a ce ka kai ma lokacin project, kana karatun academic line, ko a ce ka zo kana da wane, kana da supervisor. Wannan supervisor naka da zaran ka fara rubutawa, ka fara yi, zai ka ji ya fara cewa ba ta yi daidai ba. In ka ba shi abin da zai duba awa 3 sai ya wata 6. Kaga ba su biyo tsarin sayyidina Rasulullahi da almajiransa ba. Kayi ko ya ce kai ka gama da ƙyar, kana zuwa ya kalla bai makaranta ya ce duka ba ta yi ba. Mene dalili, prof? Ya ce ka yi goma. Allah. Kaga mu mutanen mu wallahi yaƙin ilimi ake da ƙarfin tsiya. Wai shi burin shi in ya barka ka zo, ai za ka zo za ka kawo mishi, kana neman ka shigo mishi fil ka zama kaza. Yanzu ya yi daidai da koyarwar Annabi Muhammad? Dan Allah, kamar yadda malamai suke tarbiyyar kwakwalan almajiransu. Misali, yanzu ga wannan hadisin. Imamu Yahya ya karɓo daga Imam Malik. Imam Malik ya karɓo daga babban malamin shi, shine wane? Ibn Shihab az-Zuhri. Waye sunan Ibn Shihab az-Zuhri? Muhammad ibn Muslim. Don Allah mu riƙe waɗannan zarratan bayan Allah da suka ruwaito mana addini. In ba haka ba, saboda akwai masu kyauta imani kawai su zo su same ka, malaman da aka gina addinin musulunci da ƙoƙarin irin nasu a kafaɗarsu, shi ya wayi gari wanda ko fallon ƙawa'idi ba a gina da shi ba, yana rusa waɗannan, yana nuna maka cewa a bar su. Yawwa, dole ka kula da irin wannan. Ko ka ga mutum yana karantawa ma, a nassin da yake karantawa bai gane abin da malami yake faɗi ba, amma yana ce maka fa biyar da abin da aka faɗi, wai ba su yadda ba. Ko shi a wane kiyaki a jirgi ban sani ba. Baka yadda ka ce ni ban yadda ba saboda ba. In kana cewa baka yadda ba, za mu ce eh, saboda bai ganewa ne, bai gane ba. Ko bai da malami. Kaga mutum malami shi ɗaya tak, amma yanzu ya zo ya tsaya ba yi da wani malami da za ka ɗaga, bai je ya saurari malamai daban-daban, ya yi karatun fannoni ba, a'a, kawai yana zaune ne shi ne tun da ya yi a wajen guda ɗaya, wannan guda ɗayan ya kara ilimin duniya gaba ɗaya. Duk abin da ban ji a gun shi ba, in ya ɗauka da nazarin shi ma duk ya fahimci kurakurai. Ko kuma a'a, yana nan yana jin malam mai ɓaro ta, da ya ɓaro ta aka tura miki a waya ya ɗauka, yana Allah Allah ya zo ya gaya muku su wane da wane fa sun yi kuskure. Buhari ma fa na da kuskure. Allah, Buhari bai ke cewa faɗin Buharin ma kuskure ne, Buhari ake cewa, shi na Buhari ma yayi kuskure. Inda Bodin ya zo, in zai ce ardu ya ce lardu, ya faɗe ce lalli. Wasu abubuwa za ka tun a lafazan shi ma za ka dinga jin kurakurai, amma wai sunan malamin ma kuskure yake faɗi. Tun haka ba za mu yadda ba, ba za mu ɗauka ba. To gayyan wa kai aslan daddawa a kunu, ta ina ya shigo? Har wanda zai tsaya mutum ka ce wai za ka ɗauki addini a wannan mutanen da suka bauta ma Allah, suka aka rubuta mana musulunci shekara 1000, ƙarni na biyu ba Imam Bukhari ya zo ba, ƙarni na biyu rak, wanda numfashi mai girma in ya ƙara yana ce ya hango sahabi. To wannan suka nakalto mana addini a wannan, kai yanzu gaba kana mana wani magana, wasu maganganu na kirme da hauka, wanda kila ma galiban wallahi wani ma bai taɓa mallakan Bukhari ba. Da za ka ce ni sharhi nawa aka yi, sharhohi nawa Bukhari yake da shi, wallahi bai sani ba. Bai sani ba. To ya kamata da Allah ku kula, waye ya kamata mu karɓi addini a gunshi? Ba wanda ya kare da browsing da wane ne da wane ne ba, ba a browsing ake karanta addini ba alga. To ya kamata mu tsaya mu san inda za mu ɗauki addini, mu san wajen wa za mu ɗauka, amma mu bar masu hayaniya su yi hayaniyarsu. Shi fa amma zabadu fa yadhhabu jifa, wa amma ma yanfa'u an-nas fa yamkutu fil ard, kadhalika yadribu Allahu al-amthal. Shi hayaniya tafiya yake yi, Bukharin zai wanzu, addini kuma zai wanzu yana faɗi. Amma duk wanda yake zai wannan, wallahi ake banza yake yi.
Babban wanda ya fi yin wannan ko gidansu ma wani lokaci hana su shiga ake. To kai da baka kasa shiga gidanku ballantana ka zo ka ce za ka shiga za ka rusa wani abu a musulunci. To ya kamata mu kula. Allah ya tsare mana imanin alfarman Annabi Muhammad. Wannan yana gaya mana a shi wannan Ibn Shihab az-Zuhri ya karɓo daga sayyidina Sa'id ibn Musayyib annahu qala ma salatun yujlasu fi kulli rak'atin minha. Sa'id ibn Musayyib ya tambaye shi ya ce mishi wani sallah ne a kowane raka'a ake zama ai karanta mata tahiyya? ثم قال سعيد هي المغرب. Kadan ana faɗin wannan sai Sa'id ibn Musayyib ya ce a wannan ai kana nufin sallar magriba ne, domin sallar magriba idan ka zo an wuce ka da raka'a ɗaya, kaga raka'an farko a wajen ka shine na biyu a wajen liman, na ƙarshe a wajen liman shine na nawa a wajen ka? Na biyu. Kai kuma in ka tashi zaka ƙaro nawa? Na uku. Zai zama na kowane raka'a tana da tahiyya a ciki. Ina fatan an fahimta. Allah shine nan yake gaya mana, ya ce hiya al-maghrib, wannan ai sallar magriba ne kake nufi. Idza fatatka minha raka'a, duk lokacin da raka'a ɗaya ya kuce maka a sallar magriba, haka sai ka yi ta kowane raka'a sai ta samu tahiyya, sai ta samu tahiyya. Wa kadhalika sunnatu salati kulluha, haka nan sunnonin sallah. Misali in za ka yi sallar kana jin mutum misali sallar nafila ne, sai raka'a ɗaya ka zo raka'a ɗaya, ka zo ka samu raka'a ɗaya, in ya sallama za ka tashi ka tsaro wata, za ka ƙara mata tahiyya ko? Kaga sallar nafila za ta zama tunda tana da menene? Tahiyya. La wannan shine abin da malamai da dama suka fahimta, amma akwai saɓanin fahimta. Akwai wani babban malami ana kiran shi Jundub bin Abdullah, Jundub bin Abdullah, da wani malami Masruq. Wata rana wannan matsalar ta samu, sun je sallar magariba sai aka wuce su da raka'a daidai kowannen. Da aka wuce su, shi Jundub, dukan su sahabbai, sai ya zama na Jundub shi ne ya tashi sai ya ɗauki wannan fatawar, sai ya bi sallar magariban gaba ɗaya sai ya masa tahiya. Shi ko Masruq sai ya zamana a raka'an da liman ya ce assalamu alaikum, a raka'a sai ya mata biyu, yayi a na farko, kaga raka'a na biyu kenan. Da ya zuwa inda liman yana wannan kawai sai ya tashi, sai ya ƙaro, sai a raka'a na ƙarshe sannan ya tahiya. Kaga ya tahiya a farko, ya tahiya a ƙarshe kenan. Sai aka zo ana tambayar Abdullah ibn Mas'ud, wai a cikin su wane ne yayi daidai? Abdullah ibn Mas'ud ya ce kullu kilahuma muhsinu, kowannen su yayi ya inganta, amma law kuntu sami'an la sana'atu sana'ata Masruq. Yace da ni ne zan yi irin yadda wannan da yayi Abdullah, afwan, wannan yayi Masruq, watan afwan na aka sani Masruq shi ne ya fi kowanne yayi mata raka yayi mata tahiya. Abdullahi bin Jundub shi ne shi kuma wanda yayi biyu, ya ɗaya a farko ya ɗaya a ƙarshe. Da aka tambayi Abdullahi bin Mas'ud ya ce dukan su sun yi daidai, amma da ni ne zan yi irin na Masruq ne, wato duk raka'a zan yi mata tahiya, duk raka'a zan yi mata tahiya, duk raka'a zan yi mata tahiya. Ina ba ka fahimta, ina ba ka mun gane. To wannan shine ƙarshen wannan babin, kan kuma za mu tsaya insha Allah sai dai ka tambayoyi mu amsa da kuma sanarwa da za mu yi insha Allah. Ga yi shi. Ko akwai mai tambaya? To, na. To.
Sallar an ce
To.
mene bambancin su da wani babu da ke cikin Sahih Bukhari wanda babu ne da yake sallah a gaban wuta?
To ai misali sallah a gaban wuta, wuta wannan ana magana ɗan adam.
Dan adam misali wannan ya yi sallah a gaban wuta, wannan ko ana maganar ɗan adam ne. Ai shi ne muka kawo dalilin da ya samu a sallar janaza, shi ya sa ko malamai suke karanta mutum ya zo ya kalli kabari ya yi sallah. Shi sallah idan mutum ya kalli wani ya yi sallah, sallan shi ta yi, amma min babin isa'a aqida islamiyya ya sa. Ina fata an fahimta, ba za a ce sallan shi ba ta yi. Sai za sai na Umar da ya kama sai ya zane bai ce ku canza, bai ce ya canza sallah. A ya yi shi haka ne dan ya zama tsoratarwa ga kada wani ya koyi, amma bai ce mishi sallar bai ba ta yi ba. Ina fata an fahimta. Yau. Ala tafiya. Maganar wasu halittu da suke raina to wallahi ni dai ba ban karanta dictionary da wane ne ɗin nan ba. Wa'annan malamin ba malaman abin da ya shafi harkar dabbobi gaskiya. Da raƙumi. To malam Jamilu ba al'umma sabila ya ce an ce wasu malamai, ya ce wasu daga cikin malaman daidai ne. Akwai zomo yana haila, akwai zomo na haila, akwai kura, akwai raƙumi, to ɗayan ya manta. A wasu ai mutum ne ba za a sa da dabbobi ake magana, dabbobi muke magana. Ina ganin da ma na mutum kila da za ka ce sai dai kamar jemaki, saboda jemaki ina da wani irin yaƙi ba nau'i na halitta irin na ɗan adam, kuma yana da domin shi haihuwa yake, shi baya kwai, ina ba ta an fahimta, kuma baya gani da rana sai da daddare, kuma da daddaren galiban ganin shi bai wuce awa ɗaya ba rak, awa ɗaya rak. Ina farkon yamman nan uwar haka baya iyawa, in ya faɗi ƙasa ma nan da nan sai mutu. Garib jidda. Shi yasa baka ga shedanin nan da suka zo za su ma annabi Isa jarabawa, bai suka ce mishi? To ka halittar mana tsuntsu mana, tsuntsun da zai zamo ya zamo kamar jemaki, saboda sun san akwai wahala, ba irin normally tsuntsu ba ne da zaka halicce shi ta hay'atu tsayri ko kani mai gashi nan tsuntsu ne mai sifan mutane, amma kuma ka hay'atu tsayri a sifan tsuntsaye. Ina fatan an fahimta. To wannan dai wallahi haka ake faɗin su, amma ingancin su da dalilin su da isnadin su ni ban sani ba, wallahu a'lam. Amma abu ne da harkan ilimi a yanzu, in aka samu malaman harkan isnadi ne ko su ne masu irin waɗannan, ina ga malaman harkan masana ilimin dabbobi, in aka same su, to Allah inda wanda yake da hanya ya dan tambayo mana saboda mu ƙara fa'idanta. Allah ya dace da mu. Alaikum salam. Da. Yawwa. Wai maganar sitira, sitira wani abu ne da ake yin shi alal akalli ya zamo kamun jira, sannan in ka ije shi a gaban mai sallah an so ya dan fara yin dama, kar ya zo kiblan ka kai tsaye, ya dan karkata ɓarayin dama kaɗan, kar ya zo kiblan ka kai tsaye. A wajen malaman mazhabin Imam Malik, amma wajen Imam Shafi'i ko da shi dan abu ne kai jakan makaranta littafi ma za ka iya yin sitira da shi. To shi ne nan bawan Allah yake tambaya, shin to in an ce ga mutum yaya kuma za mu yi da hadisin da ya inganta da annabi yana sallallahu alaihi wa sallam yakan rinka yin nafilan dare in ya zo yin sujada ya ci karo da kafan Ummul mu'minin Aisha ya kawar? Wannan baya nuna cewa manzon Allah yana sitira da fita. A'a, idan yana sallah ne a shimfiɗan sai ya zama da kafan da tafi ko irin na ne bai, sai ya zama da ya zo har inda zai sa goshinsa, sai ture kafan haka ya kawar da shi, sai ya ci gaba da sallar shi.
Ina fata an fahimta, ba ma tana killan ba ne kwata kwata, kafan ta ne dan yi kan zo irin wannan. Ina fata mun gane. To Allah ya gane da mu, Allah ya samu dace. To bismillah, to daga kanku mala ali, to bismillah. Na'am. Na'am. Kusa da coci biyu. To, tamam, tambaya mai kyau. Eh, na'am. La la la. Ah, Mala Ali na tambaya ne, akwai wani masallaci na Juma'a, sai ya zama a kusa da masallacin haka akwai coci. Idan aka zo aka shiga, sai ya zama na mutane sun shiga har harabar masallacin. Shi ne ke cikin harabar masallaci cocin afwan. Sai ya zama na idan aka zo ana sallah, sai ya zama na wasu ma suna kallon irin kurof ɗin nan ne. Shi ne wata daga cikin shaidanun cikin cocin wata ta kalla suna mutane na sallah ka ta ce Jesus. Ina fatan an bayyana. Shin yaya sallah? Watan mana Aliyu, abin da yake al'aslu ba laifi ba ne a shari'a dan sallah ya kama mutum a haraban coci sai ya yi sallan shi ya tafi, ba matsala ba ne a musulunci. Ka fahimta? Yasa a musulunci ba laifi ba ne su kira ka ɗaura aure ko wani abu misali wanda zai da alaƙa da aƙida tauhidi ka shiga kai. Ina fata an fahimta. Misali, kana da abokin aiki a ofis, sai ya ce a'a, ko oga sai ya ce za a ɗaura mishi aure a nan, ya gayyace ka, shi kenan sai ka in sun kawo abincin su wanda za ka iya ci sai ka ci furut a ciki, kamar lemu da wane ne da, amma abin da suka yanka ba ka ci ba a shari'a. Ina fata an fahimta. To idan mutum har tsarura ta kama shi, ku lura fa, malamai suna ce ad-daruratu tuqaddaru bi qadariha. Ita darura daidai lokacin da ta kama ka iyakar ta kenan ta tafi. To idan har haka ya kama ka, kai sallah a ciki babu komai. Ina fata an fahimta. Sannan ita wannan baiwan Allah da ta ga suna sallah har take cewa Jesus kaza kaza, aikin banza, aikin wofi dai. Domin wanda suke yi na farko dai karyata maganar Jesus was Christ suke yi. Ita tana cewa Allah uku, su ko sun fara da Allahu Akbar, Allah babba, kuma ƙwaya ɗaya ba. Ta ga ya karyata abin da take yi. Ita tana ganin cross ne, su kuma suna ganin ubangijin suke masujada wasu jirgin kare. Ina ba ta an fahimta. Kaga bai daidai ba. Idan halin zarura ne babu matsala, amma haka kawai malam ka ɗauki da kuman ka da komi da komi kana magana kana eh ai ni waje na nan cikin cocin nan, daman nan ne ta dan sahun da fitowa. To ai wannan ya zama laifi a shari'a, domin coci ba wajen sallah ba, sai dai in zarura ta kama babu laifi. Ina fatan an fahimta. Domin asalin alaƙar musulmi da su ba faɗa ba ne da yaƙi, a'a ku zo ku faɗi hujja ne mu faɗi hujja. Ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'a wa la yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah fa in tawallaw faqulu shahadu bi anna muslimun. Haka manzon Allah ya kafa musu hujja. Ina fatan an fahimta. A kaji wannan shi yasa wasu Najran wata ranar kiristocin Banu Najran da suka zo kuma manzo Allah ya girmama su a cikin masallaci, ya karɓe su ya musu wannan. Manzo Allah ya nakasha su, ya challenge din su akan me yasa suka bai da Isa Allah. Aka yi challenge, aka yi challenge, daga baya kuma aka zo aka daidaita, suka ce ya Rasulullahi, mun yadda su suna kan kiristocin su ba, ka ba mu mutum ɗaya daga cikin al'umman ka musulmi ya je ya rinka mana jagorancin wasu abubuwa na rayuwa ba na addini. Manzo Allah ya ce babu komai, ya naɗa musu musulmi. Shi ya musuluncin su, su suna abin su, a haka kuma yana kiran su zuwa ga Allah. Kaga a ce asalin alaƙan Kirista da musulmi ba faɗa ba ne, alaƙa ne na zamantakewa da kira ya zuwa ga Allah. Ina ba ta an fahimta. To wannan in a halin zarura ne ba komai, amma kawai mutum ya niki gari Kullum da tuman shi sai cikin coci. A'a, to gaskiya ba zai yi ba a rinka malam na coci. Ina fata an bayyana. To Allah ya kyauta. Na bayan ka bar na bayan ka. Da? Eh. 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 To ladan ba an wuyan ku yayi ƙarfi ba, ladan kun fara haka? Kwatan ne wani ke da. Shi yanzu mutane ne suka ji ne ƙasar sallah. Limamin da ya raka'a biyu ya ce assalamu alaikum. Me ya kamata kowa ya tashi ya cika raka'a biyu? Sai liman ladan ya fashin abin kawai shi ma kawai ya shiga ya ci gaba musu da shi. To gaskiya dai kuskure ne, ba haka ake yi. Domin da alolan limamin ne ya warware, sai ladan ya overtaking ko kuma ya taking over, to babu laifi a shari'a. Amma ma ladan an riga an sallami kowa, saboda da dole kai ma sai ka ana kai jagoranci, ka kama cewa ka kama ɗaga murya kana ɗaya sifika sifika, a'a, ba a yin haka. Idan sun yi da bisa kuskure shi kenan, a wajen fahimtar wasu malamai shi kenan. Amma wasu malamai ba sai sun canza sallar don sun yi abin da ba haka shari'a ya ce. Ina fatan an fahimta. To Allah ya dace da mu. Idan mutum ya yi tsibi mai ƙasar in ya sallama, za ka tashi ne ka ciko sallar ka kai wanda kake mazaunin gida. In ko daman ƙasar ka ciko shi kenan, daman sadaka ne Allah ya maka. Sai ka yi raka'an ka biyu ka zauna kai addu'a ɗinka ka tashi ka tafi abin. Allah ta mun dace. Da sallan janaza yana magana shin dama ba a karanta Fatiha da sura? Ai gaba ɗaya an masu karanta Fatiha ba sai a karanta sura ba. Sallan janaza bayan Allah, saɓanin fahimtar hadisin ne aka samu. Wasu da yawa daga cikin malamai sun lura tun da ba ruku'u ba sujada a ciki, ba sallah ba ce, addu'a ne kawai manzon Allah ke ma mamaci. Shi ne fahimtar mazhaban Imam Malik. Shi yasa za ka ga addu'o'in ma in ka shiga mazhaban Imam Malik ɗin manyan littattafai da sauransu, misalin irin wannan mazhaba Malikiya wanda take Iraq ko kuma Yemen ko na Madina ko na Magariba da sauransu, za ka rinka ganin ijtihadi ne ma a addu'a. Kamar yadda da risala ya kawo wa tahsan ibn Abi Zaid, ko mu shi ma ya ga kyawun a karanta wannan, ko ba ya ce wai shi ne watan ɗan tsagwaron wanda za karanta ba. Ina mata an bayyana in Allah ya hore maka Allahumma ghfirhu warhamhu ce kayi mishi wannan. Ina fata an bayyana. To amma gaskiya abin da yafi kamata, tun da ba ma iya addu'a, to mu koma mu ɗauki fahimtar Abdullahi ibn Abbas da kyau. Wata rana an zo za a yi sallar janaza, yana yin kafarar farko ya karanta Fatiha, na biyu ya salatul Ibrahimiyya, na uku ya ma gawa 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 addu'a, na uku ya ƙara mishi addu'a, ya ma mutane addu'a da shi kanshi ce assalamu alaikum. Sabon ka ce kai ina ka samu wannan? Yace na yi ne dan ku gane sunnar annabi. To kai ba za ka iya karanta wancan addu'a ba, amma Fatiha ko kaga ai yanzu a samu musulmi a ce bai iya Fatiha ba. Sai ka zo in kai kabbaran farko sai ka karanta Fatiha amma ba sura ba. Na biyu sai ka karanta salati Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, ba yi da wani tsawo. In kai na uku sai ka ƙara yi, sai in baka iya komi baka dinga Allahumma ghfirhu warhamhu, Allahumma ghfirhu, shi ma addu'a ne. Ko in ya gagara fa Allah ka ji kanshi ka gafarta mishi, amma ba a zuciya. Yawa a zuciya kada ya zama da kuma kawai ka zama ma Allah ka ji kansu, Allah ya ji kanshi, wallahi Allah ya gafarta mishi. A ji kama dai liman kada a bisa sai kai dai a zuciyarka, amma dai an san kai da larabci. Ina ba da an fahimta. In ka ƙara sai ka ƙara, a in ya kan liman ya ƙara kafara na uku sai ƙara Allahumma ighfir lahu, Allahumma ighfirhu warhamhu warhamna, sai ka sa kanka a ciki. In mace ce Allahumma ighfirha warhamha wa'fu anha. Ina ba da an fahimta. In ka yi wannan ya, amma akwai wani kuskure da muke sakawa. Mafi yawancin mutane sai su zo sallan janaza, liman ya yi kabbara ɗaya, ya yi biyu, Ya zo a gurguje, ba lafiya, ga ita ga ita, kana zuwa kawai Allahu akbar, ɗaya, biyu, assalamu alaikum. Ni ma na zo a bayan shi kawai nan ce assalamu alaikum, kenan Allah ya gafarta mai. Shi fa kabbara ɗaya, liman yayi huɗu, kai kayi kabbara ɗaya, to wannan kuskure ne a shari'a. Idan ka zo liman ya wuce ka da kabbara ɗaya, za ka rama ka ba. Abinda ake so ka rama da sauri kafin a ɗauka gawa. Misali ka samu kabbara biyu, sai ka tsaya ka ce Allahumma ighfir warhamhu, Allahu akbar, Allahumma ighfir warhamhu, Allahu akbar, assalamu alaikum. Ka samu sallan janaza kenan. Amma liman yayi kabbara huɗu, kai kayi kabbara biyu, an ce asala kana asala kafin a waigo ya fara ba da labari. Ai kaza kaza kaza, wallahi kawai ina abu kaza sai aka aiko mu. Ya kai da kayi aika aika kana faɗin wai an aiko maka. To ya kamata mu gane sallan janaza kabbara huɗu ake yi. Idan kai ɗaya ka samu ɗaya, to za ka rama uku a gurguje. Allahumma ighfir warham, in mace ce Allahumma ighfirha warhamha, Allahumma ighfir, Allahu akbar, Allahumma ighfirha warhamha, Allahu akbar, kake assalamu alaikum. Ina fata an fahimta. Amma duk Allah mu daina yin guda ɗaya, liman yayi uku, kai kai ɗaya, ya ce assalamu alaikum, ka ce assalamu alaikum, ai bai sallame ka ba. Yanzu a sallah in ka samu raka'a ɗaya sai ya sallama, kai kuma sai kai sallama, kai za ka cika ne, ita ma sallah ce. Ina fatan ya fi an fahimta. To Allah ya dace da mu alfarman annabi Muhammad. To na. Wai in an ce wani mai fahimta irin da ba nasu ba yaro. Misali mutane kana tare da ɗan uwanka musulmi, kawai mujarradin yana da fahimta da ba naka ba, ya rasu a ce wai ba za ka je sallar shi ba. Wannan ba daidai ba ne. Annabi Muhammad bai bar mu a kungiyoyi ba, kuma musulunci ba ƙungiya ba ne algaba. Musulunci, addinin musulunci addini ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko ga annabi Muhammad ga dukkan al'ummar duniya. Kuma da zarar mutum ya zamo mai la ilaha illallah dan uwanka musulmi ne, ko da yana kusakurai na wasu ababe bai hana ka je mishi sallar janaza ba. Ya tabbata a hadisi ingantacce manzon Allah ya ce haqqul muslimi ala muslimi sittu. Ba za a ce haƙƙin musulmi akan musulmi guda shida ne. Idza laqitahu fa sallim alayhi. In ka haɗu da shi kai mishi sallama. Wa idza da'aka fa ajibhu. In ya kira ka zuwa ɗaurin aure ko waliman shi ka je mishi. Wa idan tansaka fansahu, in ya nemi kai mishi nasiha to ya wajaba kai mishi nasiha, haƙƙi ne. Sannan da gaske wa idza marida fa udhu, in yi ba yi da lafiya ka je ka gaishe shi. Ba za la kuma ce dan ƙungiya kaza ba, musulmi kawai aka ce. Ba ruwan a shari'a, wannan ƙungiya kai ne ka kamo wa kanka. Ina ba da an bayyana. Sannan ne wancan na san daga ciki wa idza mata fattabi'uhu, idan ya rasu ka je mishi janaza. To za ka bi a umurnin annabi Muhammad ne ko san zuciyar ko umurnin surutun mutane? Babu dalili. Addu'a ce ka yi mishi, in ka yi mishi Allah zai baka lada. Bal wani hadisin ma cewa yake in ka yi mishi janaza kuma ka raka shi inda aka binne shi, Allah zai baka girman lada kamar dutsen Uhud. Kana ka san ko girman dutsen Uhud? To sai ka bar shi saboda kawai yana da fahimta ya saba masa, wannan bai dace. Al-muslimu aqul muslim. Allah ya ce musulmi dan uwan musulmi ne. Duk yanda ka kai da kokarinka, wallahi mutane ba zai taɓa yiwuwa a ce babu saɓani a tsakanin. Amma abin da muke so alal aƙalli mu fahimci juna. Za ka fahimce ni, ni ma ina da fahimta ta a addini, kai ma kana da fahimtar ka a addini. Duka mu taru mu bauta ma Allah, Allah shi zai karɓa ma kowa ya saka ma kowa. Abin da ya kamata mu rinka dubawa kenan. Amma ba ƙungiyoyi da wasu ababe ba shi ya ana mu ba za ka taimaki ɗan uwanka musulmi ba, za ka yi alaƙa na addini da shi ba, to ba koyarwar annabi Muhammad ba. Gaskiya saboda Allah ba kuma shari'a ba. Allah ya sa mun dace a zaman annabi Muhammad. Allah mun ce lokaci ya tafi ne ko? Menene ko kai? Eh. In za a je rakiyan gawa, abin da shari'a ya fi so ka yi ka jira in za ka je ɗaukar gawa, in dai ba kai ka ɗauki gawan ba to ka shiga gaban shi.
Kai tafiya a gaban shi ya fi. To shin a iya ɗaukar shi ana zikiri ana wannan? Gaskiya ba shi daga cikin abin da shari'a ya nasanta. Zikiri ibada ne, amma akwai inda ake yi. Domin gawa abin da ake so a samu natsuwa ga masu rakawa, suna yin jimami, suna komawa suna inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna ba ya zama na abubuwan da za mu rinka yi ba. Ko da abu ne yana cikin shari'a, idan ko shari'a bai ce yi a nan ba, in ka yi to ba bai zama bautar Allah. Ina fatan an fahimta. Don haka gaskiya ba haka ba ne. Misali in ka lura ko ɗaukar gawa in za a sashi a kabari ne za ka ga inna ilaha illallah, irin waɗannan. La ilaha illallah ba da kyau ne, yana da kyau a shari'a, amma haka shari'a ya ce a yi? A'a. Abin da mai rubutar ya kawo da sauran malamai, in za a ɗauki gawa a sa a kabarin a ce bismillahi. Ina fatan an fahimta. Domin faɗin irin wannan galiban razana gawa yake, ina razana shi. Ya kamata don Allah mu kula da irin wannan, wanda ma aka rubuta mana aka ce mu yi ba mu iya yi ba, ballantana an mu kawo wani. Ina fatan an fahimta. To Allah ya sa mu tashi. To Allah sanarwar da muke so in yi a halakat ɗin mu kusan duka an dawo in Allah ya yarda. Halakan mu na zawiyan khalifan Shitawa sai Malam Sa'idu Tayyib Shitawa, in Allah ya yarda ranar Litinin nan za a koma. Akwai karatun tajwidi wanda ɗan uwanmu Malam Gazali Mahmud yake gabatarwa a wannan wajen. Sannan ranar Talata akwai karatun hadisi na Bulugul Marami wanda ɗan uwanmu Malam Mustapha Ali Jarma shi ma yake gabatarwa a wannan ranar. Sannan ranar Alhamis akwai karatun Nahajul Hadith, shi ma akwai karatun shi wanda yana koya mana kyawawan ɗabi'o'i na Annabi Muhammad da yadda ya kamata mu koyi da bayin Allah nagari, wato yana koya mana gyara mana ɗabi'ar mu da addinin mu, wato wajen koyi da bayin Allah da annabawa, wanda shi ne ake kiran shi ilmul akhlaq ko ilmul tazkiya. Ana karantar da littafin Nahjul Hadith wanda ɗan uwa Malam Habibu Salahuddin shi ma yake karantarwa. In Allah ya yarda za a ci gaba. To da fatan yan uwa a yi bakin gwagwado a yi amfani da irin wannan. Sannan akwai a wannan zawiyar na khalifa mu mai albarka, Allah ya kara masa lafiya, akwai kuma karatun matan aure wanda aka buɗe mata ɗan uwansu ke karantar da su. Daga ƙarfe 2 zuwa 4 ake yi. Ana karantar da su alƙur'ani, hadisi, tahdid, fiqh da shauransu, wanda nan gaba duk za a ƙara faɗaɗa ilimomi, amma an fara abin kuma muna ganin nasara. To Allah a gaya ma wanda bai ji ba, muna isar da wannan kira ga al'umma, wanda Allah ya ba shi iko ya aika, wanda muke karantarwan ƴar ya ce daga cikin ƴaƴayenmu mahaddaciyan Qur'ani, wanda sai su karanta irin wannan, su muke sawa su karantar, ba maza ke karantarwa. Kuma khalifa ya sa mana albarka akan wannan, Allah ya saka mishi da alkhairi. Wannan sadaqatul jariya da ya bari, Allah ya sanya shi ya zamo mizanul hasanat nashi, kuma zuri'ansa Allah ya ƙara musu albarka. Ni ma yanda ya bar abu na alkhairi, Allah ka ba mu ikon bari. Alfarman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wanda bai san wajen ba gayi nan sannan gaba ne kaɗan in za a koma gidan baban gini a watan makarantar Irshad, kuma an karatun hakan Alƙur'ani ma an buɗe a wajen, shi ma duka ana yi. Akwai makarantar Irshad suna yi daga ƙarfe 8 har zuwa wajen 12:30 na safe. Da fatan Allah ya dakatar da mu alfarman Annabi Muhammad. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله.